Sauraron mu dai zare mu so da ku gyara zama domin jin wasu tagwayen harhare da sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka kai kan 'yan tada ƙayan baya, inda dai akalla sama da 'yan tada ƙayan baya mutum 41 ne dai sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka dai samu nasarar sheƙewa har zuwa barzahu, tare kuma da kwato wasu tarin babura da kuma kwato wasu makamai da kuma ƙona wasu kayan amfanin 'yan tada ƙayan bayan da kuma ƙona sansanin su, yayin da sojojin za ku ci irin yadda suka yi musu barin wuta ta sama da ƙasa a bisa irin bayanan sirri da sojojin ƙasar ta Nijar suka samu ƙarƙashin jagorancin gwamnatin CNSP. A kuma zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Burkina Faso, irin yadda Burkina Faso ƙarƙashin jagorancin Kaftin Ibrahim Traore suka tsaya tsayin daka domin kawo ƙarshen masu jajayen kunnuwa a cikin ƙasar tasu. Sannan kuma muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya, a nan ma dai bisa irin yadda 'yan tada ƙayan baya da sojoji ke ci gaba da arangama a Najeriya. Amma ba sauraro, idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha mai suna Gido 24 TV, kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton, za mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Bari dai mu fara kai tsaye daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Dakarun ƙasar ta jamhuriyar Nijar sun samu nasarar kashe wasu 'yan ta'adda mutum sama da 41 a yammacin ƙasar tare kuma da jikata wasu. Ma'aikatan tsaron jamhuriyar Nijar ta ce dakaranta sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda mutum 41 a yayin wasu tagwayen hararen ta'addanci da aka kai musu a ranar Juma'a yammacin ƙasar akan iyakarta da Burkina Faso da kuma Mali. Wato a taƙaice dai sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar bayan da 'yan tada kayan baya suka kai musu wani mummunar farmaki, to cikin hukuncin Ubangiji duk da 'yan tada kayan bayan sun ɗan raunata da kuma kashe wasu daga cikin sojojin Nijar wanda ba su haura mutum 7 ba. Sai dai kuma cikin hukuncin Ubangiji sojojin Nijar ɗin cikin ƙwarewa da kuma nuna jajircewa tare kuma tabbatar da cewa su za su iya mutuwa kan ƙasansu, hakan bai sa sun ja da baya ba, sai da suka tsaya su gwabza yaƙi faɗa a gwabza yaƙi mai suna yaƙi tsakanin 'yan tada ƙayan baya da kuma sojojin Nijar ɗin, inda sojojin Nijar ɗin bayanai suka fito sun kashe 'yan tada ƙayan baya iya waɗanda aka ƙirga kenan, sun kashe 'yan tada ƙayan baya mutum 41, banda waɗanda suka gudu suka bar makamansu, kuma kazalika banda waɗanda suka gudu suka bar motocin yaƙi da kuma waɗanda suka gudu da harbin raunuka na bindigu a jikinsu. A cikin wata sanarwa da ministan tsaron ƙasar wato Janar Salifou Mody ya ce hararen ta'addancin da ɗaruruwan 'yan ta'adda suka kai a lokaci guda sun auku ne a yankunan Bulundujunga da Samira a ƙaramar hukumar Gotiye a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wato dai 'yan tada ƙayan bayan sun kai wannan hari ne a yankuna guda biyu, ɗaya a yankin Bulundujunga, ɗaya kuma a yankin Samira, duk da a cikin ƙaramar hukumar Gotse a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda 'yan tada ƙayan bayan suka kai harin. Saboda aka karanto a tashar talabijin ta ƙasar ta ƙara da cewa an yi asarar dakarun sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar mutum 10, kana akalla wasu mutum 15 suka ji rauni sakamakon wannan harin da 'yan tada ƙayan bayan suka kai. Masu sauraro, a daidai wannan gaba muna buƙatar da ku taya sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da addu'a, sannan kuma sojojin Nijar mutum 10 waɗanda suka riga mu gidan gaskiya da kuma waɗanda suka rasu a baya, dan Allah muna neman addu'ar ku da ku addu'ar da Allah ya ji kansu. Muna roƙon Allah da Allah ya ji kansu da Allah ya gafarta musu. Su kuma mutum 15 da suke kwanciya gadon asibiti, muna roƙon Allah da Allah ya tashi kafaɗansu cikin aminci. Amma fa masu sauraro, duk da haka sojojin Nijar ba su nuna gazawa ba, sai da suka kashe akalla sama da 'yan tada ƙayan bayan mutum 41 tare kuma da kwaso wasu tarin makamai. Yankin Gotaye yana kusa da iyakar Nijar da Mali da kuma ƙasar ta Burkina Faso, kuma yanki ne da ya daɗe yana fuskantar har-hare daga ƙungiyoyi masu kirarin jihadi a wannan yankin. Domin tabbas yankin Gotaye ya jima yana fama da irin yadda masu kirarin jihadi suke yawan cin karnukansu babu babbaka a wannan yankin da kuma kai munanan zafafan har-hare a wannan yankin. Ƙauyen Samira shi kuma ƙauyen Samira na da kamfanin haƙar zinari ɗaya tilo a cikin Nijar. 8 daga cikin ma'aikatan kamfanin sun mutu a cikin watan Mayu lokacin da motarsu ta taka bam a gefen hanya. Wato 8 daga cikin ma'aikatan kamfanin da ke kamfanin haƙar zinari ɗaya tilo da ke cikin ƙasar ta Nijar a kwanakin baya, in ba ku manta ba, a watan Mayu sai da mutane 8 suka mutu daga cikin ma'aikatan kamfanin sakamakon wani bam da 'yan tada ƙayan baya suka dasa, inda su kuma ma'aikatan suka fito cikin rashin sani suka taka wannan bam ɗin.
wanda cikin hukuncin Ubangiji mutum 8 suka mutu a wancan lokacin. Tabbas dai wannan yanki na Gotheye ya jima yana fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, amma kuma cikin hukuncin Ubangiji sojawan ƙasar ta jamhuriyar Nijar suna iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin sun tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar. Wannan kenan. Bari kuma mu koma can yankin ƙasar ta Burkina Faso. Burkina Faso ta soke lasisin wasu ƙungiyoyin ƙasashen waje masu jajayen kunnuwa har guda huɗu. Hukumomin Burkina Faso sun ɗau matakin soke lasisin wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu na ƙasashen waje guda huɗu na yin aiki a ƙasar da ke ƙarƙashin mulkin soja, tare kuma dakatar da wasu ƙungiyoyi kuma guda biyu. Tun a watan Yuni ne wani ministan gwamnatin Burkina Faso ke cewa an yanke hukunci akan ƙungiyoyin sa kai huɗu ne saboda saba ƙa'idar gwamnatin ƙasar. Gwamnatin mulkin sojin Burkina, wacce ta ƙwace mulki a watan Satumba idan ba ku manta ba, wato a shekara ta 2022, ta mayar da mulkin ƙasar ɗaya daga cikin abubuwan da ta sa gaba. Da jimawa majalisar sojan ta Burkina Faso ta soke duk wani yunkurin masu adawa da ita, musamman tsakanin ƙungiyoyin fararen hula da kafafen yaɗa labarai, suna masu ikirarin hakan a matsayin wani ɓangare na yaƙi da ta'addancin da ya addabi wannan ƙasa ta yammacin Afirka tsawon shekaru 10, inda ƙasar ta Burkina Faso su ma sun kwasa akalla sama da shekaru 10, inda 'yan tada ƙayan baya masu ikirarin jihadi su ma suke cin karnukan su babu babbaka a wannan yankin da kuma jefa dubbannin al'umma cikin mawuyacin hali. Majalisar Sojin Burkina Faso ta kori jami'an diflomasiya da ake zargi da ayyukan zagon ƙasa, sannan an tilastawa kafafen yaɗa labaran ƙasashen waje da dama da su rufe. Ƙungiyoyin biyu na ƙasashen waje da aka ambata a cikin dokokin na watan da ya gabata an dakatar da su na tsawon watanni 3. Ɗaya daga cikinsu ana zargin sa da laifin ƙarya da laifin karya bayanai, da gwamnatin take ganin cewa hakan ba su dace ba, da ta duba ta ga cewa ya dace ta tsaftace ƙasar tata tare kuma da kawo kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin ƙasar. A kazalika dai inda take ganin cewa abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar ta Burkina Faso suna da haɗaka da irin yadda 'yan tada ƙayan baya, musamman ma masu ikirarin jihadi, suke ci gaba da samun goyon baya wurin ci gaba da aiwatar da munanan haƙidunsu akan mutanen da ba su ba su gani ba, wanda hakan ne take ganin bai dace ta zuba ido ta ƙyale masu jajayen kunnuwa su ci gaba da mata zagon ƙasa a cikin ƙasar ta ba. Matuƙar gwamnatin Burkina Faso ta bayyana kan cewa dole ne 'yan ƙasa su yi haƙuri da wasu matakai da za su da ganin ana ɗaukawa, ba wai ana ɗaukawa ba ne saboda kawo ƙarshen ci gaba, ana ɗauka wasu matakan ne saboda tabbatar da ingancin zaman lafiya da kuma tsaron al'umma tare kuma da tsaron cikin ƙasar ta Burkina Faso. Da ke ganin cewa tabbas akwai ƙalubale da dama abubuwan da suka kamata ya dace da a ɗauka akan wannan yankin. Haka kuma dai in muka koma can yankin ƙasar ta Najeriya, inda a halin da ake ciki dai kuma maganan kasuwar kuma ɗan bindigar nan ne wato Bello Turji Kacalla ke ci gaba da ƙara tada hazo, musamman ma a yadda ya fito yana bayani akan cewa a shirye suke domin sulhu da gwamnati, inda wasu ke ganin cewa kawai kamar waɗanda suke ɗaukar nauyin ta'addancin ne sun ga lokacin zaɓe ya fara karatowa, shine dai ake so a yi wa talakawa wasa da hankali, a nuna musu cewa an kawo ƙarshen matsalar tsaro domin a gudanar da zaɓe cikin salin alin, sai kuma an gama kuma 'yan tada ƙayan bayan kuma su ƙara dawowa suna cin karensu babu babbaka. Kamar a cikin wani sabon bidiyo da mashahurin ɗan bindiga Bello Turji ya saki, ya ƙara tayar da maganganu a kafafen sada zumunta, musamman ma al'ummar yankin Arewa. Al'umma da dama musamman a yankin Arewa maso yamma sun samu shakku game da bidiyon da ɗan ta'addan wato Bello Turji Kacalla. A cikin bidiyon da Zagazola Makama, Turji ya tabbatar da cewa akwai tattaunawa da suke yi yanzu haka. Ɗan ta'addan ya ce ana tattaunawa tsakaninsa da gwamnatocin tarayya da na jihohi da dama a halin yanzu. Ya bayyana cewa tashin hankalin da aka danganta shi da shi a baya rashin fahimta ce ta kawo hakan, yana mai kiran kansa ɗan yankin, inda yake kara kan cewa shi fa ɗan Najeriya ne, kuma kazalika suna da 'yanci a Najeriya. Bai kamata a ce cewa a ci gaba da kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Inda Bello Turji dai ya bayyana akan cewa lokaci yayi da ya dace a zo a zauna a teburin sulhu, a yi sulhu domin a daina kashe mutanen da ba su ba su gani ba, domin wannan faɗace-faɗace ba ta da wani amfani, kuma kazalika ba abin da take haifarwa face koma baya. Shi yasa Bello Turji ya bayyana kan cewa lokaci yayi da ya dace a yi sulhu. Sai dai kuma wasu 'yan Najeriya fa da dama ba sa goyon bayan wannan sulhu.
Amma masu sauraro, wala da kowane ƙasa kuke, shin kuna ganin ya dace da a yi sulhu da Bello Turji domin kawo ƙarshen ta'addanci? In Allah ya tabbatar ta'addancin ma za ta zo ƙarshe kenan, ko kuma a'a, kuna ganin kawai lamarin akwai sokin burutsu, gwara gwamnati ta yi da gaske domin ta kawo ƙarshen su? Domin fa tabbas mutane da dama suna zargin cewa fa duk wani ta'addancin da zai faru, matuƙar in yayi awa 24 ba iya kawo ƙarshen sa, wato fa tabbas akwai waɗanda suke da hannu a ciki, ma'ana akwai wasu masu manyan riguna da suke da hannu da kuma alaƙa da ta'addancin da ke faruwa. To Allah samu dace.